To fa, asara ruwa-ruwa, asara ruwa-ruwa. Wata kalma da Hausawa suke cewa yawun bacci asara. Wato ‘yan uwa, barkanku da wannan lokaci. A taƙaice, inda za ku ji wata mummunar asara da Amerika ta tafka a wannan yaƙoƙin da aka buga tsakaninta da ƙasar Iran, inda ta goya ma ƙasar Isra'ila baya. La haula wala quwwata. A wata sabuwar sanarwa da ƙasar Amurka ta fitar ta dalilin ko a ce ta hannun ministan wajen ƙasar Amurka, inda yake fitar da cewar sun yi wasu asara ba ta kai ta kawo ba, suka ba da wani adadin da kwata-kwata ba haka yake ba. Ai kuwa nan take ministan ƙasar wajen shi kuma na Iran kenan, Saidi Abbas Araghchi, inda ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya ce kwata-kwata wannan magana ba haka take ba. Abin da Amurka ta fitar na asaran da ta yi ya linka wannan sau 10 ko fiye ma da haka. Duba da cewar sun yi tafka babbar asara, amma kuma sai suke ɓoyewa saboda su nuna ma duniya ba su gaza ba, ko kuma su nuna duniya cewar har yanzu suna nan a matsayinsu na super power a duniya kenan. Inda ɗan wani jarida yake ƙara bayyanar da cewar wannan labarin da shi shugaban ƙasar Amurka ya fitar da shi ba official ba ne, wai ya fito ya faɗa a karan kansa ne. Duba da cewar wannan magana kamar ana so a yi wasa da hankalin mutane ne. Kowa ya riga ya ga irin lugudan wutan da aka yi wa ƙasar Amerika a wannan yaƙin da ya faru, da manya-manyan jiragenta da sojojin na ƙasa da na sama da kuma na ruwa. To ya za a yi a ce wai wasu 'yan daloli da ba su kai sun kawo ba? Wannan daga ji a labarin ƙarya ne. Kamar yadda za ku ji kuma cikin update na gaba, ba tare da na cika ku da surutu ba, inda shi shugaban ƙasar Isra'ila yake ƙara neman ruruta yaƙin da ke faruwa tsakaninsu da ƙasar Iran. Ya fito yau ya yi wasu kalamai marasa daɗi a kan ƙasar Iran, wanda hakan ya zamanto tamkar ƙara tsokano ƙasar Iran ne. Baya da ya san cewar in ya taɓa wannan faɗan ba fa zai iya tarewa kanshi ba. Amerikan ce ke tare masa. Za ku ji yadda ta kasance da irin kalaman da ya yi marasa daɗi, waɗanda gaskiya duk wani musulmi ma ya ji ba zai ji daɗin waɗannan kalamai ba, saboda subhanallahi, kalaman ba su da daɗi. A ‘yan uwa, ta kuma ɗaya update na gaba zan ba ku shi a gurguje, shi kuma inda za ku ji wani yabo da wani bature ya yi a kan ƙasar Iran bisa birge shi da suka yi na yadda suka nuna a Amerika duniya cewar ita fa ba komai ba ce ba, ashe tsoronta da ake ji aikin banza ce, makamancin yanda wani ɗaya daga cikin shugaban ƙasar ko kuma wani shugaban ministoci ne na ɓangaren tsaro na Germany ya fito ya yi magana akan cewar ashe Iran kura ce da fatar akuya. La haula wala quwwata. ‘Yan uwa, ku biyo mu cikin update ɗin ku ji yadda ta kasance.
A labari da ɗumi, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya ƙalubalanci ma'aikatar Pentagon, hukumar tsaron cikin gidan ƙasar Amurka, inda ya bayyana shakku akan adadin kuɗaɗen da hukumar ta bayyana cewa sun salwanta a yayin rikicin ƙasar da ƙasar Iran. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da aka wallafa, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya ƙalubalanci ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon biyo bayan bayyana alƙalman da suka bayyana cewa an rasa sakamakon rikici da ƙasar Iran, wanda Abbas Araghchi ya bayyana cewa samsam wannan adadi wanda hukumar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon ta wallafa ya saba da asalin abin da ya wakana wanda ƙasar ta rasa sakamakon wannan rikici. Sadiq Mahabir Arewa Firizanta ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahotannin kai tsaye. A cewar Araghchi, adadin abubuwan da ƙasar Amurka ta yi asara a cikin wannan rikici ya ta sama adadin dala biliyan 100, lamarin da bayyana cewa ya lullunka adadin da ƙasar Amurka ta ayyana shi a hukumance sau ba iyaka. Wannan kalamai daga Araghchi suna zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da takaddama kan tasirin tsaro da kuma al'amuran kuɗi, abin da ake bayyana shi a matsayin abubuwan da ƙasar Amurka ta rasa a cikin wannan rikici. Ƙasar Iran dai tana ganin adadin abubuwan da ƙasar Amurka ta bayyana ya zarce haka linkin ba ninkin akan abin da aka ce ta rasa tun biyo bayan farkon rikicin zuwa yanzu, yayin da hukumomi a ƙasar Amurka ke ci gaba da kare maganganun da suka furta tun a farko.
Masana siyasa dai sun kalli wannan ra'ayi a matsayin kowane ɓangare yana yunƙurin kare abin da yake ganin zai zame masa maslaha a cikin rikicin da ya gudana, yayin da aka bayyana cewa a wannan karo fa zafafan kalaman cacar baka tsakanin ƙasashen guda biyu yana ƙara ɗumi. Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa ta hukuma daga ma'aikatar Pentagon ta ƙasar Amurka akan wannan furici da ƙasar Iran, lamarin da aka bayyana cewa ya janyo cece kuce tare da tafka muhawara a dandalin sada zumunta. So amma abin tambayar a nan shine, shin kana ganin ƙasashe suna ɓoye adadin gundarin abin da aka bayyana cewa sun rasa a cikin wannan rikici, maimakon haka ƙasashen sun zaɓi su bayyana wani adadi kaɗan wanda ba zai rikita jama'a ba? So amma a cikin wasu sabbin rahotanni masu alaƙa da wannan, ƙasar Daular Larabawa ta Dubai ta nuna rashin amincewar ta ga ƙasar Iran kan mashigar ruwan nan ta Hormuz. A cikin wasu sabbin rahotanni wanda aka bayyana a baya-bayan, wani babban jami'i da ƙasar Daular Larabawa ta Dubai, UAE, ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta da cikakkiyar amincewa akan dukkanin wata shawara ko kuma wani ƙuduri wanda ƙasar Iran ke yunƙurin zartarwa akan mashigar ruwan nan ta Hormuz. Jami'in ya bayyana cewa sabbin matakai wanda ƙasar Iran ke ɗauka a halin yanzu akan wannan mashiga ta Hormuz ta ja babban tashin hankali tare da damuwa, musamman ƙasashe maƙota, inda ya bayyana cewa abin ya kasance babban abin damuwa kuma abin dubawa, musamman akan mahimmancin wannan mashiga gurin safarar ɗanyen man fetur da makamashi zuwa sassan kasuwannin ƙasashen Tarayyar Turai. Mashigar Hormuz dai na daga cikin manya-manyan hanyoyin sufurin ruwa mafiya mahimmanci a duniya, kasancewar ɗimbin manyan jiragen dakon man fetur ne ke wucewa ta wannan mashiga a kowace rana. Wannan ya sanya duk wani tashin hankali a wannan yanki ka iya samar da tasiri a kasuwannin ɗanyen man fetur da makamashi a sassan duniya. Kalaman jami'in da ƙasar Daular Larabawa ya janyo babban muhawara tare tattaunawa a sassan ƙasashe, lamarin da aka bayyana shi a matsayin wani babban al'amari wanda yake jawo tsaiko, musamman a nahiyar Gulf, biyo bayan sabbin matakan da ƙasar Iran ke ɗauka akan wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci ga tarayyar ƙasashen. A ɓangare guda dai, masana sun bayyana cewa rashin amincewa da ƙasashen da ke wannan yanki ka iya ƙara haifar da tsaiko, musamman a lokacin da ake gabatar tattaunawa gurin ganin cewa an samu rage wannan tashin hankali da yake gudana. So amma abin tambaya a nan shine, kana ganin ƙasashen wannan yanki za su samu fahimtar juna ta hanyar haɗe kansu tsakaninsu da Iran akan wannan mashiga ta Hormuz, ko kuwa dai rashin daidaito da kuma rashin fahimtar juna zai ci gaba da haifar da koma baya akan wannan tasiri? Me ra'ayinka?
Wai menene dalilin da yasa Isra'ila take son faɗa, ta cakili wannan, ta cakili wannan, ta cakili wannan? Ita ba ta huta, ba ta gajiya ne? Mun taɓa tattauna haka da ku. Ba zan ba ku wasu dalilai da yasa haka. Idan kana so ka fahimci dalilin da yasa Isra'ila take ta yaƙe-yaƙe ba ƙaƙƙautawa, ka ɗauki mahanga ta yanda mutanen Isra'ila suke hangan abu. Bari na warware muku shi. Wato a kowace ƙasa akwai wani abu da ake kiran shi strategic depth. Wannan strategic depth ɗin shine, misali, wasu sukan kira shi da setback, kamar tsakanin katangan gidanka da kuma ainihin gidanka, kaga dole ana barin space. Iya yawan barin rata da ka bari tsakanin katangan gidanka da gidanka, iya yawan walwalanka. To kowace ƙasa tana da dajujjuka da manyan fili, manyan daji tsakaninta da wata ƙasa. Yanzu ka ɗauki Najeriya, tsakanin Najeriya da aka yi ta Kamaru, akwai su Nijar, akwai mai sunan dajin da Boko Haram suka mamaye shi nan, Sambisa. To ire-iren wa'annan abun, amfaninsa wannan strategic depth, wato wannan rata na daji da yake tsakanin bodan ku da wata ƙasa da kuma kafin a shigo asalin cikin ƙasashen ku yanda mutane suke rayuwa da gidaje, babban dajin. Bari ku ji amfanin shi. Amfanin wannan strategic depth din shine idan akuna yaƙi aka cimma muku, kuna da lokaci da za ku koma ku kakkafa wasu bombom, ku rage gudun makiyanku su shigo cikin ƙasanku inda jama'an ku suke rayuwa, ta hanyar dasa bom, ta hanyar yin wani makirci da dai zai rage gudun su, ƙalubale da za ku saka musu. Wani lokacin ma kafin su samu ƙarfi da za su zo, kun ci galaban su sun koma. Wani lokacin kuma har kun sake shiri, kun sake yakan su, sun fita. To amfanin wannan strategic depth ɗin kenan. Ina fata mutane sun gane. To idan ka ɗauki Isra'ila fa, kwata-kwata ba ta da wannan abu. Yar ƙaramin ƙasa ne, mutane miliyan 9, suna tsakiya Larabawa. A ɗayan gefenta akwai Southern Lebanon, a ɗayan gefenta akwai Gaza, a ɗayan gefenta akwai West Bank, a ɗayan desert akwai Sinai Desert, wato na Egypt. Duk sun kewaye ta. So daga bododin waɗannan ƙasashe da na kira maka su zuwa cikin Isra'ila, kawai pop zaka shiga cikin Isra'ila ne, ba wani daji mai girma wanda in yaƙi ya tashi za su rage gudun ka da wasu abubuwa makamantan haka. To idan kai ne Isra'ila, yanda kake so ka kafa ƙasa mai Greater Israel, babban ƙasa da za a ta a duniya, kana miliyan 9 da ƙaramin ƙasa, me ya kamata ka yi?
Kamata yayi ka yi yaƙi da makwabtanka, filaye filayensu, ka cicci filayensu, har kai ma ka haɗa ƙasanka ya zama babba, kuma ka samu wannan strategic depth. Kun fahimta? Wannan yana daga cikin dalili da yasa Isra'ila suke yaƙi da ƙasashe ba ƙaƙƙautawa, amma kuma har yanzu sun kasa. Yanzu Gaza, mutane nawa ne a Gaza? Wajen miliyan 2 ne. Shekara nawa ana yi sun kasa cimma Gaza. Kun fahimta? To yanzu kuma matsalar da suke samu shine, bari ku ji. Yanzu Amerika ta fara, ƙarfinta ya fara raguwa daga world power. Yanzu damuwan Amerika ma ya da ta kula da kanta. Me yasa ya da ta kula da kanta? Ƙasashe irin su China, tattalin arzikin su yana bunƙasa ta matakin da suna fin Amerika da abubuwa da dama, da ƙere-ƙeren kimiyya, ci gaba, a gyara gari, wato infrastructure, gine-gine masu kyau na abun al'ajabi. Amerika an barta a baya. Kun fahimta? Ta yaya da a yi ta dawo da martabanta? Shine sai ta mai da hankali ma ƙasan kanta, saboda na farko suna competition da China, ga kuma Rasha, ga kuma Isra'ila tana taho musu faɗa, ga su Ukraine. To dole ne America yanzu world power ta zai na raguwa, ta yanda nan da shekara 10 in kuka yi wasa, America ba ta da ƙarfin da take da shi. Mu yanzu mun san ba ta da ƙarfin da take da shi a baya. Idan ka duba ƙasashe irin su Burkina Faso da wasu ƙasashe da yanzu suke ma America taurin kai, wanda a baya kai ka san ba su isa ba, duk da cewa Burkina Faso Faransa ne ta yi ta, amma kuma kai ka san da America sai ta shigo. So duba da irin waɗannan abubuwa yana daga cikin dalilin da yasa Isra'ila take yaƙi ƙaƙƙautawa yanzu, saboda idan lokacin da ya zama America ta sauka a world power, bata mamaye wayannan filayen da take magana na strategic depth ɗinta da kuma abubuwa ba, lokaci zai cimma mata. Allah ya samu dace.
Every empire that ever attacked Iran is gone. The Romans, the Mongols, the Soviets, all of them gone. Iran is still here, and right now, America is following the exact same path. Step by step, move by move, almost like it's reading from a script written 2,000 years ago. This is not opinion. This is not political spin. This is a pattern so clear, so consistent across 3,000 years of history that once you see it, you cannot unsee it. And by the end of this video, you will see it too. If this kind of analysis is what you want, straight, clear, no spin, hit subscribe right now. New videos go up every week, and what's coming next is something you don't want to miss. Let's go back to the very beginning. 330 BCE, Alexander the Great, the most gifted military commander who ever lived. He swept through Egypt, through Mesopotamia, and yes, he conquered Persia, modern day Iran. People use this as proof that Iran can be beaten, but look at what happened next. Alexander died at 32. His empire didn't survive him by a single generation. It collapsed immediately. His generals turned on each other, fighting over the leftovers like wolves over a carcass. And who filled the vacuum? The Parthians, Iranians, who then ruled the Middle East for the next 500 years. You didn't defeat Iran. You handed it a 500-year dynasty. Then came Rome, the greatest military machine the ancient world ever produced. And Rome didn't make Alexander's mistake of a quick campaign. Rome fought Iran, the Parthians, then the Sasanians, for over 300 years. 300 years. Crassus invaded in 53 BCE and was annihilated at the Battle of Carrhae, one of the worst military defeats in Roman history. Thousands of Roman soldiers were killed. Thousands more were taken prisoner and marched deep into Persian territory, never to return. Emperor Trajan invaded, technically won several battles, and then immediately had to retreat as the entire region rose up behind him. Emperor Julian invaded in 363 CE, pushed deep into Persian territory, and died in battle on Iranian soil. The last pagan Roman emperor killed fighting Persia. 300 years of war, hundreds of thousands dead, unimaginable treasure spent. Rome fell. The Sasanian Persian Empire was still standing. Then came the Arab Caliphate in the 7th century. The Arabs did conquer Iran. That part is true. But here is what the history books usually skip over. Iran absorbed the Arab conquerors. The Persians adopted Islam, yes, but they transformed it, infusing it with Persian philosophy, Persian art, Persian administration. Within a few generations, Iranian dynasties were running the Islamic world. The Buyids, the Samanids, the Safavids. Iran didn't disappear inside the Arab conquest, it swallowed it. Then the Mongols came, and this one matters because the Mongols were not a normal army.